Mahajjata, ƙirji ya haskaka. Mahajjata, Alansa ku yi lafiya. Mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci namu mai albarka, wato lokacin da yake da taken guzurin mahajjata, a yayin da malam yake mana bayani akan abin da ya shafi aikin hajji. Malam ya yi mana bayanin yadda aikin hajji ya kasu kashi uku: akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. To malam ya yi bayani akan yadda tamattu'i yake, kuma shine wanda mafiya yawan al'ummar mu suke yi. Don haka malam ya ɗauko mana bayanin yadda ake yin aikin hajji tamattu'i. A halkar da ta gabata, wato halka ta uku, malam ya yi mana bayanin yadda ake mai aikin hajji yake farawa da umara, kuma mun kai inda malam ya gama bayani tsaf akan yadda umara take. To yanzu insha Allahu ta'ala a cikin wannan halka tamu, ita ce halka ta huɗu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a yayin da malam zai ɗora mana bayani akan yadda za a ci gaba da aikin hajji kuma. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan wa wanda Allah ya masa rabo, ‘yan wa wanda Allah ya zaɓe su, ‘yan wa wanda a cikin wannan aikin hajji in sun gama lamin lafiya, akwai wanda Allah zai yarda da su, da wannan yardan ba za a sake koma baya ba, shi shiga aljanna. Aikin hajji ni'ima ce, rahama ce ke toshe a ranar tashin kiyama. Saboda haka ai kokara mar da hankali a hukumce-hukumce na aikin hajji. Mun gaya maku yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je a biyar Ali wanda ake kira Zulhulaifa, a umarni ya zo daga sama ce raka biyu a wurin, yi sallah a wurin. Yayin da ya taso ya zo da sahabai, shi ya yi niyya ne don ya kori hadiya, ya kori hadaya. Sahabai mafiya ba su kori hadaya ba. Saraka dab da zai shiga Makka, shi umarce su a da wannan niyan hajjin, a da shi umra. Umarni ne daga Allah. To wannan umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne duk wanda ba su kori hadaya ba su yi tamattu'i. Wannan tamattu'i ne muka yi bayani yadda za a sauke umran, mun yi magana an gama umran, to ga aikin hajji yadda za a yi. Mutum da ya yi umra she a cikin watannin hajji, in makaraman sallah ne ko watan bawan sallah ne wanda ake kira Zulkaida, to bai fita birnin Makka ba, she ya zauna har ya zo ya yi aikin hajji, shi ake kira mai tamattu'i. Shi mun fada cewa mutum ya shiga Makka ya sauƙi nauyin umra, to zai zauna birnin Makka ita zuwa sallan harami da masallatai da suke kusa da shi domin nemo yarda Allah. To an ce 8 da babban sallan shi sake lokacin Makka ya zama shi ma ya zama dan Makka, mikacinsa ya zama mikacin ahlul Makka. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hunna lahunna liman arada hajji aw umrata hatta ahlul Makka bi Makka. Mutanen Makka su ma nan gidansu za su doki mikaci, su doki harami su tafi Mina. To mutum zai yi ƙoƙari inda yadda muka yi farko na umra, inda ya kwana 10 ne, kwana 20 ne, inda akwai farce ya sake fito masa, ko da hammatansa ko gabansa ya sake askinsu. Mustahabi ne, ulama suna ga yana cikin suna ne ihrami don ka kimsa Don kar ka bukace su lokacin da ka shiga harami. Don ka riga ka shiga harami, ba baka dama ka aski gabanka ba, ba baka dama ka yanke farcinka ba, ba baka dama ka farce ka yanke ka aski hammatanka ba.
Mahajjata. Ƙirji ya haskaka. Mahajjata. Alansa ku yi lafiya. Mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.